Ne jikan Aliyu waliyullah.
Gaishe ka ya Ahmad Sani, jika agun manzan Allah.
Imam Husaini ya haife shi, shi ko Ali ne ya haife shi, tare da Fatima kakar shi, diyar Rasul maje arshi, diyar Rasul maje arshi.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Insha Allahu da fatan za a kasance tare da mu don aji cikon karatun da malam zai mana. Akar makalla, kuna karanta mana hadisai kuma muka je hutu. Insha Allah, bismillah ku.
To Malam Mustapha, a dunkule a taƙaice da ya zama wannan zama na ƙarshe ne, za mu wadata da abin da muka faɗi cewa Allah subhanahu wa ta'ala da alkhatam a iya hadisan da suke hannunmu, wanda dukan al'umman musulmi sun yarda da ingancinsu, shi'arsu da sunnarsu da salafiyarsu, suna ishara da nuni yanda Allah da alkhatam sallallahu alaihi wa sallam suke ta'amuli da juyin juya halin Imam Hussein alaihi salam ya bambanta da na sauran al'umma gabaki ɗaya.
Hussein alaihi salam da sauran
Wannan a dunkule. Abin da ya shafi abu na biyu, cewa wannan rana, ko mu ce ranar shahadar Imam Hussein alaihi salam, rana ce ta muƙami, rana ce da Imam Husaini alaihi salam ya samu babban muƙami.
Imam Hussein alaihi salam. Tunda shahada ce.
Babban muƙami yana buƙatar murna ne, ba juyayi ba.
Sosai.
Me yasa ake juyayi a ranar? Amsa ɗaya, Malam Mustapha, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam juyayi yayi. Da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi murna, la mushkila, za mu ɗinka sababbin kaya mu yi murna. Kuma juyayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi, irin wannan juyayin ne da Malam Ibn Kasir yake cewa riya.
Alaihi wa alihi wasallam.
Shine bayyanar da rashin haƙuri Bayyanar da baƙin ciki.
da kuma baƙin ciki.
Wannan kuma masu kallon mu sun san a baya mun karanta ruwayoyi masu tabbatar da haka, amma saboda tuna baya, mu tuna musu abin da muka karanta baya, a haska muna wannan hadisi din. Yake cewa daga Ummu Fadal da ya Haris, take cewa na shiga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa qalat: ya Rasulullah, inni ra'aytu hulman munkaran al-laila. Qala: ma huwa? Qalat: innahu shadidun. Qala: ma huwa? Qalat: ra'aytu ka'anna qit'atan min jasadika quti'at fi hijri. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رأيت خيرا، تلد فاطمة إن شاء الله غلاما فيكون في هجرك. فولدت فاطمة الحسين فكان في حجري كما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فدخلت يوما إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فوضعته في هجره، ثم حانت مني التفاته. فإذا عينا رسول الله صلى الله عليه وسلم تهريقان من الدموع. قالت: فقلت: يا نبي الله، بأبي أنت وأمي، ما لك؟ قال: أتاني جبريل عليه الصلاة والسلام فأخبرني أن أمتي ستقتل ابني هذا. فقلت: هذا؟ فقال: نعم، وأتاني بتربة من تربته حمراء. Alhakim Annaishaburi yake cewa wannan hadisin isnadin shi ingantacce ne a cikin Al-Mustadrak. Allama Albani a cikin As-Sahiha ya inganta wannan hadisin. Malaman da suka inganta shi a zaman makin da suka gabata mun kawo.
An karanta, na'am.
Wannan hadisin yana nuna cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zubar da hawaye ne saboda kisan Imam Husaini tun kafin kisan ya auku.
alaihi salam Kafin Kisan ya faru ma manzon Allah ya yi juyayi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zubar da hawaye. Wannan yana nuna cewa akan kisan Imam Husaini alaihi salam ya kamata a yi juyayi ne, ba ya a yi murna ba.
Husaini alaihi salam. Ba murna ba, na'am.
Wannan na farko. Na biyu, yana nuna mana cewa idan jaza'u da ma'anar rashin haƙuri ne, wanda bayyana shi yana nufin abu ya zama riya. Wannan kukan na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a bisa mantikin Ibn Kasir, mai hukuncin shi?
Na'am.
Wala Allah wani ya ce manzon Allah ya faɗi a wani hadisin, na kasa mallakar kaina ne.
Na'am.
Ya kasa yi menene?
Ya mallake kan. Na'am.
Shine mun fassara ya kasa haƙuri.
Na'am, tunda da ya kasa mallakar kan shi ne ya kasa haƙuri.
Ya kasa haƙuri kenan.
Na'am.
Saboda haka wannan aikin a mantikin Ibn Kasir sunan shi menene?
Riya ne shi ma.
Ko haska muna wannan hadisi din. Yake cewa daga Abdullahi ibn Nujai, daga baban shi, cewa ya tafi tare da Imam Ali alaihi salam, wa kana sahiba midharatihi, falamma hadha Nainawa wa huwa muntaliqun ila Siffin, fanada Ali: isbir aba Abdullah, isbir aba Abdullah bi shatt al-Furat. Za a taimaka a haska muna wannan hadisi din. Qultu: wa madha ya aba Abdullah? Qala: dakhaltu ala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam dhata yawm wa aynahu tafidan.
Na'am.
قلت: يا نبي الله، أغضبك أحد؟ ما شأن عينيك تفيدان؟
Na'am.
قال: بل قام جبريل قبل فحدثني أن الحسين يقتل بشط الفرات، فقال: هل لك أن أشمك من تربته؟
Na'am.
قلت: نعم. قال: فمد يده فقبض قبضة من تراب فأعطانيها، فلم أملك عيني أن فاضتا.
فاضتا. Na'am.
Wannan muhakkikin littafin a Sheikh Hussaini Salim, malamin salafiya, yake cewa isnaduhu hasanun. Alhafiz Alhaithami a cikin Majma'uz Zawa'id yake cewa isnadin shi sahihun. Allama Albani ya ce abin da Alhafiz Alhaithami ya faɗi daidai ne, isnadin ya inganta in muka yi la'akari da shawahidin da suke tabbatar da wannan hadisi din.
shi ya inganta, Na'am.
Wannan hadisin me yake nunawa? Imam Ali alaihi salam ya biyo gurin hanya ta biyo da shi Karbala, yake ba Imam Husaini alaihi salam yayi haƙuri, yayi haƙuri. Aka tambaye shi me ya faru, yake cewa na shiga gurin Al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na tarar da shi yana zubar da hawaye. Tafidana, hawaye suna kwarara, ba wai galla ba.
Na'am.
Ba ɗigagga ba ne, kwarara suke yi. A hadisan da muka karanta, wasu daga cikinsu suka ce mukan ji shashsheka ta Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Wato ya ma wuce maganan kwalla.
Ya wuce maganar kwalla. Shashsheka, hawaye ne ya zubar sosai, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba so ɗaya yayi ba. A wani hadisin yake cewa akwai lokacin da ya taso ya zo gurin sahabban shi yana kuka. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyanar da rashin haƙuri ne da ta'abirin Ibn Kasir.
Na'am. Ko kuma ya kasance riya yayi kamar yadda ya faɗi.
Allah Allah kare. Wannan ban san wani irin bandiki ba ne, ana kiran shi Alhafizu, kuma wallahi ya san waɗannan hadisan sun inganta.
Ajab.
Mushkilar shi ƙwaya ɗaya ne, ya ce aikin da 'yan Shi'a suke yi shine sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wa alihi wasallam.
Wannan shine abin da ba zai iya faɗi ba.
To fa.
Shine wa illa a farko ya ce ya kamata a yi juyayi akan Imam Husaini.
Na'am.
Sai ya ce me dalilin shi? Ba wai saboda manzon Allah ya yi ba.
Na'am. Ya ce Shugaba ne kuma malami ne daga cikinsa.
Saboda Imam Husaini yana shugaba. Mu ba muna yi ba ne saboda Imam Husaini yana shugaba ba, Ibn Kasir. Muna yi ne saboda manzon Allah
Allah ya yi. Na'am.
Da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai yi juyayi ba, da ba mu yi ba, malam. Allah karim. Wannan hadisin shi ma yana tabbatar da cewa juyayi ake yi, kuma juyayin bayyanawa ake yi.
Na'am.
Ba wai a shiga cikin gida ba a ɓoye a ce ana juyayi. Lala, akwai buƙatar a bayyana, akwai buƙatar a nuna damuwa, akwai buƙatar ya zama an kasa yin haƙuri.
Na'am.
Akwai buƙatar wannan. A haska muna hadisi na gaba, hadisi mai namba 2165, yake cewa an Ibn Abbas qala: ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam fi ma yara an-na'imu bi nisfi an-nahar wa huwa qa'imun ash'atha aghbara bi yadihi qaruratun fiha damun, فقلت: بأبي أنت وأمي يا رسول الله، ما هذا؟ قال: هذا دم الحسين وأصحابه.
Na'am.
لم أزل ألتقطه منذ اليوم، فأحصينا ذلك اليوم فوجدوه قتل في ذلك اليوم. شك شعيب الأرناؤوط malamin salafiya yake cewa isnaduhu qawiyyun ala shart Muslim.
Tofa.
Wannan ya zo a cikin al-Musnad ɗin Imam Ahmad ibn Hanbal. Wannan mun karanta waɗannan hadisan a baya. Yanzu kawai ina tuna ma masu kallon mu ne kuma in karɓi natija. Yake cewa Ibn Abbas ya ga al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a yanayi wanda yake yanayi ne da za a ce na juyayi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mhm.
Manzon Allah ya yi ƙura.
Na'am.
A ranar da aka kashe Imam Hussein alaihi salam, al-Khatam yana kwashe waɗannan jinanan na kisan su, jinanan su Imam Hussein alaihi salam da sahabbansa.
Na'am, waɗanda suka yi shahada a Karbala kenan. Mhm.
Da wani sura manzon Allah ya bayyana? Ash'atha aghaba.
Akbara, na'am.
Wannan dan Allah ba bayyana damuwa ba ne?
Sosai.
A mandikin Ibn Kasir wannan sunan shi menene?
Tsiriya ne. Na'am.
Mutumin da ya koyi da alkhatam aka yi magana su ce su mabiya sunna ne. Shi yasa muka faɗi salafiya ba Ahlus sunna ba ne.
Na'am.
Su mabiya ne na magabata.
Mhm.
Magabatan kuma har da waɗanda ba su iya karatu da rubutu ba.
Banu Umayya.
Malam Mustapha, akwai buƙatar profesa da Dakta ya aje ilimin shi ya bi mutumin da bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba.
Ya komo ƙarƙashin da bai, na'am. Mhm.
Rubutu kar kai magana wai kila wala ne ya ɗauka yana magana rubutun boko Ingilishi, lala, rubutun addinin shi kan shi yaran nasu.
Mhm.
Akwai wasu daga cikin magabatan da suka ce mana wasu surori a Alkur'ani watanni suka kwasa malam ba su iya su ba, wanda ko ƙaramin yaro a wannan zamanin baya ɗaukar waɗannan watannin malam, baya ɗaukan waɗannan watannin, amma watanni wani ya ɗauka bai iya ba.
Na'am. Sam bai ba. Mhm.
Yaren shi ne,
Kuma larabcin shi ne, kuma shi balarabe ne.
larabci ne, balarabe ne, bai iya rubuta larabcin ba, bai iya karanta shi ba. Alƙur'anin ma da aka saukar sura ɗaya ta ba shi wahala, ya yi watanni sun dage sai kun bi salafus salihu maulana.
Sorry. To kaga shi wanda yana fama da haddace sura guda, ya za a iya san Ƙur'anin ma?
Allah karim malam. Wala Malam Mustapha, wannan bahasin shi a muhallin shi. Wannan yana nuna cewa sunna alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk mutumin da yake riko da sunnar Manzon Allah ya kamata yi juyayi da bakin ciki ne a ranar Ashura, kuma ba ya shige cikin gida ba, la ya bayyana.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mhm. Na'am, akan shahadar Imam Hussein, na'am. Na'am. Mhm.
Ko da a cikin gida zai yi, ya zama wani abu ne bayyana an san yana bakin ciki.
Mhm.
Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayyana wa yayi, bayyana wa yayi.
Na'am. Mhm.
Wannan kuma ba sunan shiriya ba.
Mhm.
Muƙaddara wasu sun yi riya, baya ta da wannan aikin ba sunna ba ne.
Na'am.
Baya mu ta da shi yanzu saboda wane ya riya, wannan sunnan manzon Allah ta tashi daga mazunna. Kamar yanzu salafa ai suna sa wando rabin kwabro. Eh, mu za mu iya cewa riya suke yi malam?
Na'am. Sosai.
Amma in ya tabbata sunnan manzon Allah ne, wani daga cikin su yayi riya ko bai yi riya ba, yana nan sunna malam.
Shi na nan zaman shi sunna, na'am.
Yanzu mu kaddara ba salafi in ka tambaye shi zai ce mauludi bid'a ne. Mu kuma tsakaninmu da Allah mauludi muke yi.
Na'am.
A gurin ba salafi wannan niyyar tamu ba ta bai da mauludi daidai.
Na'am, kuma mu ba ma kallon shi ba.
Wa illa akan wannan mantikin na Ibn Kasir abubuwa da yawa za su koma daidai, abubuwa da yawa za su zama ba daidai ba malam.
Na'am. Za su koma ba daidai. Na'am, haka ne.
Wannan aikin Allah ne ya gano wa yake yi saboda shi, wa yake yi ba saboda shi ba.
Na'am.
Malam Mustapha, a dunkula a taƙaice, abin da ya sa muke yin juyayi da baƙin ciki saboda shahadar Imam Hussein alaihi salam, ba ma yin biki saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam juyayi da baƙin ciki yayi kafin aukuwar shahadar da kuma bayan shahada.
Mhm. Na'am. Imam Hussein alaihi salam. Zan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Shahadar, na'am.
Hadisan da muka karanta biyu suna nuna kafin aukuwa, wannan da muka karanta yanzu yana ishara da nuni da cewa bayan
Manzon Allah bayan an yi waƙe an Karbala ya zo wajen kwashe jinanen shahidan Karbala.
shahidai da wannan shakali na juyayi da baƙin ciki.
Na'am. Mhm. Na'am.
Saboda haka mu juyayi mun yi imani da a bayyana baƙin ciki ranar shahadar Imam Hussein alaihi salam.
Imam Hussein alaihi salam. Na'am.
Amma baƙin cikin da muka yi imani a bayyana shine baƙin cikin da ya dace da ma'aunai na shari'a.
Na'am, na shari'a, na'am.
Duk wani aiki da wani yake yi da ya saba ma shari'a a ranar Ashura, mu ba mu yi imani da shi ba.
Na'am, afwan malam, kenan kuna so ku ce akwai waɗansu tasarrufat.
La yanzu ɗauka misali waɗanda ake ta ƙoƙari ana nuna masu sara kansu.
Na'am, su nake so in magana, ko masu shiga cikin wutan nan ko masu yankan jikinsu.
Wannan malamanmu gabaki ɗaya sun nuna wannan aikin haramun ne, kuma mu ba mu yarda da shi ba.
Na'am. Na'am.
Baƙin cikin da muka yarda da shi, baƙin cikin da ya dace da ma'aunai na shari'a.
Na'am. Mhm. Afwan malam, ina so ku ƙara faɗin maganan.
Sara Sarakai da jiki wani abu ne da yake ba mu yarda da shi ba, kuma haramun ne, kuma dan wani yayi ba shi yake nuna kowa da kowa yana yi ba.
Na'am. Na'am. Shi a cikin Ashura. To masha Allah.
Wannan kuma ba a Shi'a kawai akwai irin wannan matsalar ba, a kowace makaranta Yanzu ɗauki misali Salafawa a ƙasashenmu, in ka jingina su da Boko Haram za su ce su bayan Boko Haram ba ne.
akwai irin waɗannan. Na'am. Sanda kuma 'yan Boko Haram ɗin zaka ga kusan suna da
Za su ce abin da suke yi ba su yarda da shi ba. Amma in ka kalli asasin samuwa za ka ga masu wannan aƙidar Salafawa ne.
Na'am. Zaka ga guda ne. Tabbas.
A kowace makaranta za a iya samun wasu su wuce gona da iri.
Sanda kuma misali malam za ku iske su waɗannan masu saran jikinsu kusan su ake nuna ma duniya a ce musu gasu waɗannan su ne 'yan shi'a.
E, ai su da ya zama suna so su nuna, masu nuna ma duniya suna so su nuna cewa juyayin Imam Hussaini baya da asali.
Na'am. Sai su fake da wannan.
Abin da suke so su yi yawa sai su fake wa illa ƙasa nawa la aƙalla ƙasashen mu ai mu duk muna nan. Mun taɓa ganin wani yana sarar jikin shi ne?
Sosai. Na'am.
Ko mu ba 'yan shi'an gaske ba ne?
Na'am, to insha Allah malam muna godiya.
Allah karim.
Insha
Wannan a dunkule Malam Mustapha abin da ya shafi me yasa muke juyayi, kuma juyayin da muka yarda da shi juyayi ne da ya dace da ma'aunan shari'a.
Na'am. Na shari'a, na'am.
Duk wani abu da ake yi da bai ya saba ma shari'a ba mu yarda da shi ba. Kuma malamai, duk mutumin da ya karanta littattafan malamanmu zai tarar da suna faɗin wannan a ƙarara cewa duk wani abu da aiki kaza ya saba ma shari'a ba mu yarda da shi ba.
Ha.
A matsayin misali mutum zai iya duba as-sahih min sirati Imam maqtal Imam Husaini alaihi salam, zai ga zantukan malamai masu cewa wannan sarar jikin da sauransu haramun ne da abin da ya kama da haka.
Na'am. Na'am, sahihin min maktal.
Sheikh Ibrahim Abu Aqilu a zaman juyayin Ashura ya kawo zantuka da suka gabata, ya kawo zantuka na malamanmu masu nuna cewa haramun ne wannan.
Na wannan kwanukan da suka, na'am.
Wannan a dunkule ba buƙatar ya zama na maimaita abin da ya faɗi.
Na'am. Na'am.
Amma Malam Mustapha, mu zo ya zuwa ga tambayar ku ta uku.
Mai baƙaƙen kaya ranar Ashura, na'am.
Sa baƙaƙen kaya. Za a taimaka a haska muna wannan ibara ɗin. Yake cewa wal fil hadisi anna Asma'a bintu Umais annaha qalat lamma usiba Ja'faru amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam faqala tasallabi thalathan thumma isna'i ba'd ma shi'ti.
Mhm. Alaihi wa. Mhm.
Tasallabi ay ilbisi thiyab al-hidad as-sud wa hiya as-salab tasallabat al-mar'a idha labisathu wa huwa thawbun aswadun.
Na'am. Na'am. Aswadun, na'am.
Wa fi hadith Ummi Salama annaha bakat ala Hamza thalathata ayyamin wa tasallabat.
Mhm. Na'am.
Yake cewa ya zo a hadisi daga Asma take cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam a lokacin da Ja'far ya yi shahada ya umarce ni da in yi tasallubi na kwana 3.
Mhm.
Sannan ya ce in aikata abin da na ga dama bayan wannan kwana 3 ɗin.
Na'am.
Wato ina da ‘yanci in yi tasallubi, ina da ‘yanci in ƙi yin tasallubi bayan kwana 3.
In ɗebe, na'am. Tasallubi bayan kwana uku kenan, na'am.
Yake cewa tasallubi yana nufin ta sanya kayan hidadu sud.
Na'am.
Ya ce shi ne tasallubi. Idan mace ta sa waɗannan kayan ta yi tasallubi. Ya ce wa huwa thawbun aswadu, shine baƙaƙen kaya.
Mhm. Na'am. Mhm.
Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya bata umarni ne ta sa baƙaƙen.
Baƙaƙen kaya, na'am.
Ya ce a hadisin Ummu Salma a lokacin da Hamza ya yi shahada ta yi kwana 3 tana juyayi wata sallabat, ita ma ta yi.
Ta sa baƙaƙen kaya, na'am.
Sai ya zama cewa bina'an akan wannan sa baƙaƙen kaya wani abu ne tabbatacce a addinin musulunci.
Na'am, tun da gashin manzon Allah, na'am.
A sa baƙaƙen kaya a juyayi wani abu ne tabbatacce, kuma wani abu ne da ya auku da umarnin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mhm. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Za a taimaka a haska muna sunan littafin da ya zo Lisanul Arab, marubucin littafin gashi nan wafatin shi, bugun Daru Sadir ne, Beirut, juz'i na farko shafi na 473.
Na'am. Na'am.
Illa tambaya, me yasa ku duk shekara sai kun sa?
Na'am.
Yanzu ya tabbata cewa sa baƙaƙen kaya da nufin juyayi ba laifi ba ne.
Bakin kwana uku aka bata dama. Na'am. Mhm.
Kuma Alkhatam ya ce kwana 3 ko kuma bayan wannan mutum ya aikata, ta aikata abin da ta ga dama.
Na'am. In kin gada. Na'am.
In ta ga dama za ta iya sa, in ta ga dama za ta iya cirewa.
Mhm. Za ta iya daina. Na'am.
Me yasa muke yi?
Mhm.
Mu muna yi ne yanzu a wannan zamanin kuma a kowace shekara.
Na'am.
Saboda matuƙar ya tabbata, kuma ya tabbata kamar yadda muka faɗi, sa baƙaƙen kaya alami ne na juyayi. Sai aka ce ga wani mutum, ga wasu mutane, duk ranar da ranar wafati da shahadar wane ta kewayo sukan sa baƙaƙen kaya. Dan Allah dan Annabi, wannan soyayya ta sa su su sa baƙaƙen kaya ko ƙiyayya?
Soyayya ne.
Sa baƙaƙen kaya tunda ya tabbata ba laifi ba ne a shari'a. Sai wani ya zo yana sawa duk ranar wafati da shahadar Imam Husaini.
Yana nuna son shi ne ga Imam Hussein.
Kasan yana son Alaihi salam. San Imam Husaini alaihi salam kuma tabbataccen abu ne a addinin Musulunci da baya buƙatar ƙarin bayani. Wallah.
As'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba.
Mawaddata fil qurba.
Kuma har ma Allah yake cewa wa man yaqtarif hasanatan nazid lahu fiha husna.
Saboda haka malam, ba wani baƙon al'amari muka zo da shi ba. Baƙaƙen kaya alami ne na juyayi. Da ya zama alkhatam juyayi a lokacin shahadar Imam Hussein Mu ma sai muka yi juyayi.
Hussein alaihi salam.
Daga ciki, saboda mu ƙara bayyanar da juyayin, sai muka sa baƙaƙen kaya. Kuma mu ba mu ce wani ya sa ba. Lalla ba mu ce wani ya sa ba.
Waton su dai Shi'a da suke biyar mazhabin Ahlul Bait, su suka yarda sunnar Manzon Allah ne, kuma su suke yi da kansu, ba su tilasta kowa ba.
Mu ce kowa yi ba. Kuma duk wanda ya bibi a tarihin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai tara ranar Ashura, ranar wafatin Imam Husaini alaihi salam da shahadar su, suna sa baƙaƙen kaya.
Alaihi wa alihi wasallam. To, insha
Wannan a dunkule a taƙaice abin da ya shafi baƙaƙen kaya. Amma abin da ya shafi azumi,
Na'am, azumin ranar Ashura.
ranar Ashura, yan uwa masu kallon mu, azumi ranar Ashura, mu ba mu ce wanda ya azumi ranar Ashura wai ba azumin shi ba fa. Wannan littafin a gurguje, Kifayatul Usul fi Usulubiha Athani na Allama ne Ustaz Sheikh Bakir Kirawani, akwai a sharhin shi na Kifaya ya yi bayanin da ba laifi mu karanta shi, zai iya zama amsa akan wannan magana ɗin. Yake cewa inna sauma yawmi Ashura la ishkala fi sihhatihi. Wa qad qama al-ijma'u ala dhalika wa lam yahtamil ahadun wuqu'ahu batilan. Cewa azumi a ranar Ashura ba shakka ba kokonto in mutum ya yi azumin ya inganta. Kuma ijma'in malamai ya auku akan haka. Malaman Shi'a sun tafi akan mutum ya yi azumi ranar Ashura yana da azumi. Kuma ba wani daga cikin malamai da ya ce wannan azumin wai ɓataccen azumi ne. Amma me yasa ba ku yi? Ya ce inna sauma Ashura wa in kana sahihan illa anna tarkahu arjahu min fi'lihi listimrari sirati ahlil bait alaihi salam ala tarkihi. Me yasa ba ma yi? Yake cewa hakika azumin Ashura ko da yake ingantacce ne mutum yayi, ba mu ce bai inganta ba, amma a bar shi shine abin da yafi. Me yasa? Saboda iyalan gidan manzon Allah tun daga kisan Imam Husaini alaihi salam ba su ƙara yi ba. Tun da aka kashe Imam Husaini alaihi salam ba su ƙara azumin ranar Ashura ba. Saboda haka mu ba muna cewa kar a yi azumi ranar Ashura ba. In mutum ya yi bai inganta ba, lala, mu cewa muka yi saboda koyi da iyalan gidan
Gidan annabta, na'am.
Mu ba za mu yi ba.
Tunda su Ahlul Bait ba su yi ba.
Musamman da ya zama muƙaddara yanda 'yan uwanmu Ahlus Sunna suke faɗi da gaske manzon Allah ya yi. Amma manzon Allah ya yi ne kafin a kashe Imam Husaini alaihi salam. Manzon Allah ya yi ne kafin a samar da siyasar buki da farin ciki ranar kashe Imam Husaini alaihi salam. Da ya zama cewa suna cewa Imam Ali alaihi salam ma ya ba da umarni a yi. Imam Ali alaihi salam muƙaddara ya ba da umarni, amma yaushe? Mu ba muna ba'asi ba ne kafin Ashura ba, muna maganar bayan Wannan na farko.
Bayan Ashura ne, na'am.
Na biyu, mu ba mu ce duk mutumin da ya yi ba wai ba azumin shi ba. La, mu cewa muka yi akan asasin dalilai, bisa la'akari da aikin Ahlul Bait alaihi salam, mutum kada ya yi azumin ya fi, musamman da ya zama daga baya wasu sun mai da Azumi ɗin alami ne na godiyar Allah da kisan iyalan gidan manzon Allah.
Na'am.
Kuma mu ba mu ce wai yanzu masu yin azumi ba suna yi ne saboda suna murna da kisan iyalan gidan la la la.
Da kisan iyalan.
Saboda haka yan uwa masu kallon mu, azumi a ranar Ashura mu a gurin mu barin shi shine abin da ya fi.
Na'am.
Me yasa?
Na'am.
Saboda aikin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wa alihi wasallam.
Ba mu ce kuma dole kowa ya yarda ba, mu aikin su hujja ne a gurin mu.
Na'am.
Inni tarikun fikum kitab Allah
Athaqalaini wa itrati ahl albayt lan yaftariqa hatta yarida alayya al-khawda.
wa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd. Mu aikin su a gurin mu hujja ne.
Na'am.
Kuma ba mu ce haramun ba, su ma ba su ce in mutum ya yi ba a karɓa ba. Amma daga lokacin da aka kashe Imam Hussein alaihi salam, suka daina yin azumi a ranar Ashura.
Na'am, sai zamto suka da na'am.
Mu kuma koyi a gurin su, saboda manzon Allah ya ce muna mu yi riko da su, wa innakuma lan yaftariqa, shi ya samu kabari.
Na'am. Tarqa hatta yarida alayya. Na'am.
Sannan masu yi su kansu cewa suka yi mustahabi ne, ba su ce wajibi ba ne. Sai wani ya zo ya ce shi ba zai yi mustahabi ba.
Na'am. Na'am.
Dan Allah dan annabi, me mushkila? Mustahabbi nawa ne a cikin duniyar nan wani ya ƙi?
Ba sa ƙirguwa ma.
Balantana mu muna ganin muna da dalilin da yake nuna bari ya fi. Ka bari ladar da za ka samu ya fi ka yi azumi. Wannan fahimtar mu ne da hadisan da suka zo a gurin mu, ba mu ce dole sai wani ya yarda da wannan ra'ayin namu ba, lala. Sannan ko a Shi'a za ka iya tarar da wani ya yi azumi, malamai ba su ce ya yi azumi ba babu shi ba.
Na'am.
Wannan a dunkule a taƙaice abin da ya shafi tambayoyinka guda huɗu, duk da yake a gurguje ne, ban san ko na iya amsa tambayoyi din ba.
Alhamdulillah.
Wannan a dunkule a gurguje abin da ya shafi waɗannan tambayoyin guda huɗu.
Na'am.
Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.
Na'am. Alam.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahu.
Salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil. To masha Allah malam, muna godiya sosai a musamman gudunmuwan da kuka ba da a cikin shi wannan shiri tun daga farkon shi har zuwa wannan rana da muka yi hatama, ko in ce muka kai ƙarshen wannan jalsa. Fatan Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka sha, ku kuma Allah ta'ala ya saka muku da mafificin alkhairi. Kuma muna fatan insha Allah malam Allah ya haɗa mu da ku a cikin wani shiri insha Allah.
Insha Allah Malam Mustapha.
Muna godiya sosai malam, Allah ya saka da alkhairi. To masha Allahu masu kallon mu, kun dai ji yanda karatunmu ya kai ƙarshe a cikin wannan maudu'i da muka bashi suna juyin juya halin Imam Husaini a mahangar salafiya. Kuma Allah ta'ala muna fatan ya amfanar da mu da duk abin da muka jiya a cikin wannan karatu. Kuma su malam da suka ba da gudunmuwansu, Allah ta'ala ya haskaka zukatansu kuma ya ƙara fahimta domin mu zo mu ƙara sha a cikin abin da Allah ta'ala ya ba su. Da wannan nake cewa sai ku dakace mu kamar yadda aka saba, za mu je hutun takaitaccen lokaci wanda in muka dawo za mu buɗe layi kuma mu ji ra'ayinku insha Allah. Sai a dakace mu.
Kamanninsa kamar da ya yi da kakansa, ake kiransa da sunansa, ake kiransa da sunansa, da sunansa Ahmadu Sani mai falala.
Gaishe ka ya Ahmad Sani jika agun manzan Allah.
Na so ka ya Ahmad Sani.